وطفق مسحا بالسوق والأعناق. ولقد فتنا من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صاد. والقرآن ذي الذكر. بل الذين كفروا في عزة وشقاق. كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص. وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب. أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 4 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444. Lissafin nasara 'yan mishan yau muna 26 ga watan uku, shekara ta 2023. Alarama, idan baka manta ba, muna cikin Suratu Sa'ad. Na'am, ina muka kwana?
وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد.
Kamar yadda muka ambata jiya, wannan sura tana karantar da mu gwagwarmaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi fi bidayatin risala, a farkon manzanci, wato lokacin da aka fara bayyana wannan da'awa, aka fara isar da wannan sako. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Muka ce ya fara kira waɗanda suke kusa da shi, su ne waɗanda suka fara karɓar kiran, tun daga matarsa Khadija, babban abokinsa Abubakar, da yaron gidansa Zaid bin Haritha, da kuma ɗan babbansa yaro ƙarami da yake gidansa shine Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Waɗannan su suka fara karɓar wannan da'awa. Daga nan Sayyidina Abubakar ta hanyarsa aka samu manya-manyan jigajigai mutum biyar waɗanda suka karɓi addinin musulunci. Daga nan aka ci gaba da yada da'awa har zuwa group na uku, irin na su Abdullahi dan Mas'ud da suka shigo musulunci, su Mas'ud ibn Rabi'a, su Ammar ibn Yasir da babansa, su Sumayya, waɗannan duka suka karɓi kalmar shahada. Daga nan addinin musulunci ya ci gaba yaɗuwa har aka fara samun mata suka fara shigowa a ciki, irin su Ummu Aiman da wasu daga cikin matan sahabbai. Har aka zo lokacin da aka ce ya isar da wannan sako zuwa ga 'yan uwansa makusanta. Ya yi yunkuri a taro na farko, abin bai yiwu ba, sai a taro na biyu, wanda shi ya ba shi daman kiran babban taro na uku wanda aka yi a gindin dutsen Safa. Ya musu tambaya akan abin da ba zai yiwu ba. Suka ce ko abu ba zai yiwu ba, inda a bakinsa aka ji, su a wajen su abin gaskiya ne. Ya ce musu to shi annabin Allah ne. Ranar ne karo na farko da aka fara karyata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, musamman Abu Lahab, dama maƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne, kuma gashi babbansa. Idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo bakin kasuwa, baki da ke shigowa yana musu wa'azi, yana ne annabin Allah ne, ku karɓi wannan kira, za ku yi daraja a duniya, za ku yi daraja a lahira. Abu Lahabi sai kalle sai ce ku yi haƙuri, ɗanmu ne amma ya taɓu, ku yi haƙuri, ku ci gaba da harkokinku, kar ku biye mashi. Sai a tambaya wane ne wannan dattijon, sai a ce ai bafansa ne. Kai bafansa ne, me ke faruwa? A ce ya taɓu, motsuwa ce, lamarin ne irin na aljanu, ku yi haƙuri da Allah da matsalar da yake kawo muku. Yanzu a nan magana wa za a karɓa? Maganar babban a matsayinsa na dattijo. Haka ya rinka yaƙar musulunci har sai da Allah ya gwada masa ƙarshensa. Yana yaƙar musulunci, matarsa tana yaƙar musulunci. A wannan taro a nan ne Abu Lahab ya ce tabban laka ya Muhammad, alihaza jama'atana, aj'ala al-alihata ilahan wahida, inna haza la shay'un ujab. Allah ya ce to shi ma tir da shi kuma sai ya tafi wutar jahannama, ba shi kadai ba har da matar shi. Allah ka tsare mu. Na'am, wannan bai hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ci gaba da da'awa ba. Sai zama da waɗanda suka rinka karɓar da'awar talakawa ne marasa ƙarfi, iyayen gidansu kuma suka fusata. Manyan gari suka yi mitin, suka ce to Muhammadu fa zai ziga yaranmu da bayinmu su mana tawaye, sai mun ɗauki tsatsauran mataki a kansu. Daga wannan lokaci ne aka buɗe sabon shafi na azabtar da musulmai waɗanda ba su je ba su gani ba. Amma ka ji saboda tsabar zalunci, sai su manyan kafiran suke faɗawa mabiyansu ƙananan kafiran, wanda laƙal mala'u minhum. Allah ya ce manya-manya jagorori, oga-oga, boss-boss daga cikin su kafiran sai suka tashi suna gayawa wato sauran mabiyansu, anim shu ku tafi abunku, ku rabu da Muhammadu, wasbiru ala alihatikum, ku je ku yi ta haƙuri akan biyayya ga allolinku, ku rabu da shi. Inna haza la shay'un yurad. Wannan abu da kuka yana yi wato shiri ne aka yi na musamman, akwai abin da ake nufi, wata manufa yake da ita ta ko da tsiya-tsiya sai ya mulki Makka, shi yasa sai ya bullo da sunan addini.
Wannan ne dalilin da yasa da malami ya shiga siyasa sai a ce mulki yake so. Amma duk wanda ba malami ba in ya shiga shi ba mulki yake so ba, shi bai aikata laifi ba. Amma wane ne wanda ya aikata laifi? Shine idan malami ya shiga siyasa, to a nan ne aka yi babban laifi. Alhali ba laifi ba ne. Yadda wanda ba malami ba zai iya shiga, malami ma zai iya me? Zai iya shiga. Malami ma watakila zai iya fin amfani fiye da jahili ya shiga. Balle aka rashin sa'a jahilin bai da tarbiyya, bai san addini ba, abin ya ƙara lalacewa kenan. Allah ka gafarta mana. To wannan shine inna haza la shay'un yurad. Wannan abu da kuka yana yi ba wai abin da yake bayyane asalin maganan ba. Hunaka amrun mudabbarun bil layl. Akwai wani abu da aka shirya da daddare a lokacin kukuna bacci. Wato so yake ya karɓe mulkin Makka, ya ƙwace jagorancin Makka ya dawo zuwa ga hannun shi. Manufarsa kenan. Ku rabu da shi, mun san matakin da za mu ɗauka. Ku dai ku je ku yi ta haƙuri, Lata da Uzza a riƙe ta a ci gaba da fafatawa. Allah ya gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق.
Dama yana daga cikin addinin 'yan gargajiya, wato abin da aka samu iyaye da kakanni. Yana daga wani rukuni ne mai ƙarfi cikin rukunin addinin gargajiya. Shi yasa har yanzu zaka zo mutane da sunna su ce mu ba mu tashi mun ga ana yin haka ba. Baki tashi kin ga ana yin haka ba. Nakin nan da kika tashi ga ana yi shine sabo. Wannan sunnar ita ce tsohuwa, ita ce da daddiya. An daɗe ana yi wa Ahlus sunna rashin adalci a wannan ƙasa. Wai sai ka zo da sunna, hadisin shekararsa 1440 da wani abu, amma sai wani ya zo yana cewa wai shi tun da suka tashi a unguwan nan da babansa da kakansa da kakan kakansa duk ba su ga an yi wannan ba. To da shekarun baban naka da naka da na kakan naka duka in aka haɗa nawa ne? Sun kai shekarun wannan hadisin? Ba su kai shekarun wannan hadisin ba. To baban shi zai fi baka haushi ba, sai a ce maka wannan jikan annabi ne, ga abin da ya zo da shi. Na'am, kai kuma Ahlus sunna ka zo da abin da kakan ya zo da shi. In an ce wannan jikan annabi ne, kenan wane ne kakan? Annabi shine me? Shine kakan. To kai ka zo da abin da jika ya zo da shi, ni na zo da abin da kaka ya zo da shi, kuma sai ka ce ni na zo da sabon addini. Ban gane ba. Ai naka ne sabo tunda naka na jika ne. Nawa shi ne tsoho saboda nawa na waye? Na kakan ne. In dai ba ta barbare za a yi ba. Ana raba. Ka san barbare ne wai aka ce da kai da arewa waye girmi wani? Ya ce wa yake magana ari? Ari ba ni na haife ta ba. Aka ce kai ka haife ta. Ya ce to ari da ni na haife ta kuma me ya kawo a tambayi shekaru mu? Ari ka karama wannan da kwanan nan. Aka ce to dama mutuwa ce za ta ɗauka, ana so a ga wanda ya fi daɗewa kai da ari sai a ɗauki ɗaya. Ya yi shiru ya ce ito dan ari da ya haihuwa ni na haife ta, amma fa ita ma ari da kuke gani ta daɗe sosai. To ina jin ba ta barbare za a yi ba. Ya za a yi a ce ga abin da jika ya zo da shi shine tsoho, wanda kaka ya zo da shi shine sabo? Ai ku da shi adalci a ciki. Allah ka gafarta mana. Suka ce ma sami ina bi haza, a ce a bar dukkan alloli a dawa bautawa Allah kwara ɗaya tallin, mu ba mu taɓa jin wannan ba fil millatil akira, a cikin addinai waɗanda suka gabata. Abinda muka tashi muka ga iyayenmu da kakanninmu suna yi, ba taɓa ganin wannan ba, ba mu taɓa jin wannan ba. To tunda ko ba mu gani a cikin iyayenmu da kakanninmu ba, in haza illa ikhtilaq, wannan ba komai ba ne, kirkira ne, kirkiro shi aka yi, ba gaskiya ba ne. Ku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kiransu zuwa ga addini, su kuma suna ɗauko kalmomi da ba su dace da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba suna faɗa mashi. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya ci gaba da haƙuri. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana yin sallah, Abu Lahab ya sa ɗebo najasa a zo a zuba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dabba ta haihu a ɗauko mahaifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zo a zuba mashi. Akwai lokacin da Fatima ƴar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta samu yana sujada, an ɗauko mahaifa ta dabba an zuba a kan shi, ta ɗebo ruwa tana wanke ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana kuka tana Allah ya tozarta waɗanda suke maka haka ya Rasulullah.
Amma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta haƙuri. Saboda me? Saboda wannan da'awa ta isa ta game duniya gaba ɗaya. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب.
Suka ce a unzila alaihi zikru min bainina, yanzu duk Makkan nan Allah ya rasa wa zai sauko wa Qur'ani sai Muhammadu, sai wannan marayan na gidan Abdul Muttalib, wai shine Allah zai saukar wa Qur'ani ya zama annabi. Duk manyan da ke Makkan nan, duk mutace masu mutunci da manyan gari, gidaje masu daraja masu ɗaukaka, duka Allah ya rasa wa zai saukar wa Qur'ani, wa zai turo a matsayin annabi, sai wannan marayan na gidan Abdul Muttalib shine Allah zai turo. A unzila alaihi zikru min bainina, su suna ganin cewa bai kai ba. Wannan shine rashin hankali da na dan adam. A antum a'lamu amillah, ko kuka fi sanin waye cancanta ko Allah ne fi sanin waye cancanta? A unzila alaihi zikru min bainina, Allah ya ce bal ba haka lamarin yake ba. Hum fi shakkin min zikri, suna cikin kokonto ne akan wannan wahayin da na saukar, inji Allah madaukakin sarki. Suna kokonto ne akan wannan wahayin. Idan aka ce azzikir, kamar yadda muka sani, suna ne daga cikin sunaye na Alƙur'ani mai girma. Ƙur'ani mai girma ce innal ladina kafaru bizikri lamma ja'ahum.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
Menene zikirin?
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
Yace inna nahnu nazzalna zikra.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Yace wa hadha zikrun mubarakun anzalnahu.
وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون.
Yace wala qad yassarna alqur'ana lizikr.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Yace sad.
صاد والقرآن ذي الذكر.
Kenan kan daga cikin sunayen Alqur'ani mai girma akwai azzikir.
Na'am.
Shi yasa ya zama shine zikiri mafi kololuwa kamar yadda muka ambata a baya. Kenan aka ce a unzila alaihi zikru min bainina, Allah ce bal hum fi shakkin min zikri. Suna kokonto akan wannan Qur'anin ne. Kokonto suke da shi akan wannan wahayin da muka saukar, inji Allah madaukakin sarki. Allah ce bal ba haka lamarin yake ba. Abin da yasa kaga har suna kareta ka ya Rasulullah, abin da yasa kaga har suna kokonto akan wannan Qur'anin da saukar, Allah ya ce lamma yazuqul azab, ba mu babbaka su a wutar jahannama ba ne. Sanda za mu ɗebe su mu babbaka su a jahannama, maganan kokonto ba za su ƙara ba. Ko a nan duniya muka ƙaƙaba musu azaba, daga ranar za su daina kokonto. Ai duk shekartakar da ake yi, Allah ya sa mana ido ne. Ko yanzu a nan duniya zaka ga mutum ya ƙi Allah, Ammar wa'azi ya ƙi ji, ta fi tsare ta ƙi tabi Allah, an mata wa'azi ba ayar da ba karanta mata ba, amma ciwon kai mai zafi Allah zai ɗora mata a ranar sai ta imani. Kai tana washi Allah na ita kare ta ƙwace Allah daga mutanen anguwa gaba ɗaya zama nata. Yar azaba da bata kara ta karya ba. Allah ya ce duk wannan abin da suke yi, abin da ya jawo, bal lamma yazuqul azab, ba su dandana azaba ba ne, ba mu azabtar da su ba ne. Da daga cikin azaba mu mun dan bunturo mun dandana musu, da wannan kokwanton da wannan ƙaryata Alƙur'ani mai girman da suke da ba za su yi ba. Allah ka gafarta mana. Allah kar ka azabtar da mu kamin mu gane. Sai Allah ya ce mai a gaba alarama.
أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب.
Ga tambaya daga Allah da suke ganin cewa ya za a rasa wanda za a aiko sai Muhammadu a matsayinsa na maraya. Allah ya rasa wa zai turo a duk gidajen manya. Allah ya ce ga tambaya. Am indahum khaza'inu rahmatu rabbika, shin taskokin rahamar Ubangijinka a hannunsu take, yadda su za su rinka determinin wa za a ba wane ne ba za a baiwa ba? Taska ta rahamar Allah a hannunsu take, Yadda su za su nuna waye cancanta wane ne bai cancanta ba, shine am indahum kaza'inu rahmat rabbikal azizil wahhab. Ubangijinka al'azizu mabuwayi, alwahabu mai baiwa, shin taskokin wannan Allah mabuwayi mai baiwa a hannunsu wa'annan taskokin suke? Yadda zai zama su za su nuna waye cancanta wane ne bai cancanta ba. Shi yasa karke dake wa kowa hasada. Daga sanda kika yi wani hasada, kina challenging din ƙudura da iko na Ubangiji ne. Kina gwada wa Allah, Allah bai san waye kamata a ba ba, ke kika san waye kamata a ba. Idan Allah ya yi wata ni'ima, karki ji haushi, karki mata bakin ciki. Ko kishiyarki ce Allah ya mata wata ni'ima, karki ji haushin Allah, ki ce da Allah dubi ta ko kama da abin ba ta yi ba, kar Allah ya sa ta yi kama da shi. Waye bata? Allah. Yanzu idan kina ganin cewa bata dace ba, kina nufin Allah ya yi kuskure ya sa ni'ima inda ba nan ya kamata ya sanya ta ba. Tambayar da za mu yi miki shine, shin taskokin rahamar al-azizul wahhab a hannunki suke da ke zaki gwada wa Allah wa za a baiwa?
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Tambaye su.
أهم يقسمون رحمة ربك؟
Aha.
نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Allah ya ce wa ƙalu, kafirai suka ce, laula nuzila hazal qur'an ala rajulin min alqaryatayn azim. A wayannan manyan garuruwan da muke da su guda biyu, akwai manya-manyan mutane, ɗaya a wannan garin, ɗaya a wannan garin. To idan har Allah zai saukar, to ya dubi wani wane babban mutum a ƙasar Yaman da kowa na sauraron shi, a saukar masa da Ƙur'anin mana. Ko a nan Makka ga manya-manya irin su Abu Jahal, irin su Utbatu bin Rabi'a, irin su Shaiba ibn Rabi'a, irin su An-Nadar ibn al-Haris, irin su Abul Buhutari, ga wasu manya-manya nan a cikin garin Makka. Me yasa Allah bai zaɓi wani daga cikin garuruwan nan guda biyu ya bashi wannan annabtaka ba? Sai Allah ya ɗauko maraya. Sai Allah ya ce to tambaye su, ahum yaqsimuna rahmatar rabbika, su ke raba rahamar Ubangijinka? Rahamar Allah wa ke rabawa? Allah yake rabawa da kanshi. Da Allah ya sa ni'ima kace bata dace da wurin ba, to yanzu Allah kake so ka ci gyara. Ahum yaqsimuna rahmatar rabbika. Allah ya ce kai ba ma annabtaka ba, nahanu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Abincin su ma a rayuwar duniya Allah ya ce ni na raba musu. Wannan arzikin na buge-bugen rayuwar duniya Allah ya ce ni na raba musu, in ji Allah, ba ma magana annabtaka ba. Idan ni zan raba musu arzikin su na ci na yau da kullum, sai annabtaka da take da girma irin wannan ita ce bata cancanta a ce ni zan raba ba, in ji Allah madaukin sarki. Aka yi wannan mai kuɗi, aka yi wannan talaka, aka yi wannan Farfesa, aka yi wannan mai gadi, aka yi wannan gwamna, aka yi wannan masinja, aka yi wannan ciyaman na local government, aka yi wannan sarki ya fito ana mai martaba, aka yi wannan bafada, shi aikin sa yi wa sarkin kirari, kuma daɗi yake ji, shi ma babba ne, shi shine hasken fada. Da kun zo za su gaisa ce ni ne hasken fada mai martaba. Yana alfahari da wannan aikin nashi, kuma aikin nashi yi wa mai martaba kirari ne, iya aikin sa kenan. Ko ka ji ya ce ai ni ne sintalin mai martaba. Menene aikin sintali? Riƙe wa sarki buta yanzu zai je fitsari. Amma kuma sintali yana ganin cewa ya samu aiki, ya riƙe kayansa da gaske yana yi. Wannan ɗan dako, wannan ɗan agwagwa da buje, wannan ɗan acaɓa, wannan kowa da irin aikin shi. Duk wa ya raba mana? Duka Allah ya raba mana. Karkare da naka aikin, karkare da wani. Allah ce ni raba musu. Saboda me? Ya Allah, baka yi mu duka millionaires ba, baka yi mu duka sarakuna ba, baka yi mu duka gwamnoni ba, baka yi mu duka shugabannin ƙasa ba, baka yi mu duka masu kuɗi ba. Allah ce liyattakiza ba'dhum ba'dan sukuriya.
Idan na yi ku duka gwamnoni yanzu, dukkan a ce duk Abuja nan kowa mai kuɗi ne, wa zai zo yana sai da tattasai har ki tura a sai miki tattasai ki abinci da shi? Shi ma miloniya ne. Dan me zai je kasa tattasai? Ina za ki samu mai injin markaɗe da za a markaɗa miki wake har ki je kina yin alale kina ci kina santi? Ita ma miloniya ce, dan me za ta je tana markaɗe? Idan za ka samu direban da zai tuka ka, kai miloniya ni miloniya, dan me zai tuka ka? Bisa wani dalili? Ina za ka samu mai gadin da zai tsauna maka ƙofar gida? Kai mai kuɗi ne, shi ma mai kuɗi ne, to dan me zai zauna maka ƙofar? Ya zauna ya maka me? Mai martaba sarki na zai samu dogarai? Sai dai ya zauna shi kadai. Gwamna ina zai samu security da SS? A zo ana muzurai, ana tada kura, an sa bakin tabarau, ana kurari, ana barazana, ana kaucewa, ana ba da hanya, abu duk ya baka sha'awa, ga gwamnati tana wucewa. Idan kowa mai kuɗi ne, ina ruwan wani da shi? Ah, kai miloniya, matarka miloniya, dan me za ta mato? In gashi a yi to ta ce bismillah zo mu yi tare. Allah ya ce dalilin da ya sa ne wasu masu kuɗi wasu talakawa domin a samu tsarin duniya ya tafi da kyau. Ka samu wanda zai ma hidima. Yanzu kaddara za ka iya wanke rigarka, ka iya wanke hula. To yanzu an ce hularka sai ka wanke za ka sa, mutane nawa za su haƙura da sa hula? Alhaji Aliyu ya tsaye ya hularka nan za ta saku, ba sai haƙura da ita ba. Kai, Allah da hikima yake. Duk abin da kaga Allah ya aje akwai hikima da dalilin da ya sa ya aje. Kar kai wa kowa hasada. Idan Allah ya wani ni'ima kar ki ji haushi. Kar ki yadda ki ji haushin wata saboda Allah ya mata ni'ima. Idan kika ji haushinta kin tsokani Allah, yanzu ba da ita kike rigima ba, da Allah kike rigima. Kar ki roki Allah ya gusar da ni'imar wata domin ni'imar ta dawo wajenki, ko ma a rasa ni'imar gaba ɗaya ya ƙurin ƙus haihuwar guzuma uwa kwanci. Kusan mai hasada in ya kai mataki na huɗu a matakai na hasada, shi idan ya ganka ni'ima buƙatar sa ni'imar ta gushe ba sai ta dawo wurin shi ba. Shi dai yadda yake tsiya tsiya kai ma ka zama tsiya tsiya a zauna haka. A duk masu hasada ma mugu kamar wannan. Ƙara ma wanda in ka rasa ni'imar yana so ta dawo wajen shi. Aƙalla dai ni'imar bata sarwanta ba, an samu wanda ya samu, sai dai yana ga shi ne ya kamata ya samu. To idan ya kai ƙololuwa wajen hasada yakan zama mugu. Shi ya ganka da ni'ima buƙatar sa kawai ta gushe, ko zai same ta ko ba zai same ta ba. Mai hasada in ya kai irin wannan to sai dai wa min sharri hasidin idza hasada, ba yadda ka iya da shi. In sabuwar mota kai ce Allah ya sa sai ya je fly over ai kulikulin rakiya. In kai sabon gida ce Allah ya kawo gobara ko rihan sansarin atiya ta wuce da kwanon gidan. In ka dinga sabuwar riga ya ce Allah ya sa ka fada kwata. In kai sabuwar amarya ya ce Allah ya sa ya dakon ciwon kanjamau ce ku kanjama lahira tare. Idan shi duk abin da kai shi wato shi kawai bakin baki yake da shi. Ko kuɗi, to matsalar mai hasara kenan, ko kuɗi ka bashi ka ƙara tsokano bala'i. Yanzu kaga maƙiyinka wanda yake jin haushinka, sai Allah ya ce ka kyautata masa, in ka kyautata masa za a shirya. Ya ce idfa billati hiya ahsan.
ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Idan mutum ya maka mummuna kai saka masa da kyakkyawa, in ji Allah. Idan dai adawa ce kawai tsakanin ku, ƙiyayya ce ba hasada, to in kana kyautata masa, kana kyautata masa, a kwana a tashi sai ya zama ka annahu waliyun hamim, sai ya zama masoyi da zai iya kwana bai yi bacci ba saboda kana cikin damuwa. Masoyin da zai kasa bacci saboda damuwarka, haka zai zama. Amma sharadi ya zama tsakaninka da shi adawa ce kawai, ƙiyayya ce ba hasada. Amma wanda hasada yake maka, shi kyautatawa ba ta gyara shi. Kyautatawa ba wai kai bari ka taimake shi ba, to in ka taimake shi ka ma ƙara wa wuta fetur ne, ka ƙara wa taɓo ruwa. Shi abin da yake so ka lalace ba ka iya riƙe kanka, to yanzu har ka iya riƙe kanka har shi ma ka taimake shi, to ina wuta ya faɗa. Lokacin da sabuwar hasada za ta taso, ko ya karɓa a cikin zuciyarsa wata addu'a bala'i ya faɗa maka yake. Allah ka raba mana mai hasada. Shi yasa shi mai hasada Allah bai ce ka kyautata masa, bai ce kawai koma ga Allah kai ta addu'a. Allah kada yake iya raba ka da musibar shi. Kyautatawa ba ta iya raba ka da musibar mai hasada. Sai me?
Sai addu'a. Ku ta karanta wa min sharri hasidin idza hasada. Allah ka raba mu da hasidin idza hasada. To shi yasa Allah madaukin sarki ya ce, shin su suke raba rahamar Ubangijinka wanda shine al-azizul wahhab, da suke ganin kai baka cancanta ba, su suka cancanta? Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب.
Maimaita mana alarama.
أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب.
Su da suke ganin Allah bai ba shi zai raba ya ba wannan ya hana wannan ba, to am lahum mulku samawati wal ard. Kai za ka gane magana ta taɓa Ubangiji. Am lahum mulku samawati wal ard, su da ke wannan magana, shin ko mulkin sammai da ƙasai a hannunsu yake, da har za su je su ce su za su gaya wa Allah me zai yi, su za su gaya wa Allah menene abin da ba zai yi ba? Mai hasada yana cikin bala'i, mai hasada ya tsokani Allah fada. Allah ya ce to haka ne, faliyarta fil asbab, su tattaka su shiga sama, su je can su yi mulkin samai da ƙasai, su nuna su ba wanda za su ba, su hana wanda za su hana. Shine faliyarta fil asbab, su tattaka su shiga sama, inji Allah. Wannan ayar tana nuna maka cewa Allah yana gudanar da hukuncinsa ne, yudabbirul amra minas sama'i ila al-ardi.
يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون.
Wannan yana tabbatar da aqidar Ahlus sunna wal jama'a cewa Allah ina yake? Allah a sama yake. Yudabbiru al-amra, yana shirye lamarin sa, minas sama'i, daga sama, ila al-ardi, zuwa ƙasa. Shi yasa da suke wa Allah hasada, Allah ya ce to in sun isa su tattaka su hau sama su ci gaba da gudanar da mulkin samai da ƙasai ne. Wannan ya nuna mulkin sammai da ƙasai daga ina ake gudanar da su? Daga sama ake gudanar da su. Ba sani ba ko an gane karatu. Sai Allah ya ce mai a gaba larama.
جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب.
Allah ya ce jundun ma hunalika, ai hunalika jundun. Wannan rundunar ta masu jayayya da Allah, Allah ya hukunci su su ba su yadda ba, su sun fi Allah sanin yadda za a yi. Allah ya ce mahazumu, Allah sai ya tarwatsa ta, inji Ubangiji. Runduna ce da Allah zai wargaza ta. Min al-ahzab, ai kama hazama gairuhum min al-ahzab, kamar yadda Allah ya tarwatsa wasun su na daga kungiyoyi a can baya, to ita ma wannan ƙungiyar haka Allah zai wargaza ta, inji Allah madaukin sarki. Shine jundun ma hunalika mahzumun min al-ahzab. Wato wani irin uslubi ne Alqur'ani mai girma ya amfani da shi. Ba inda zaka ji wannan larabcin a duniya sai Alqur'ani mai girma. Allah zai tarwatsa su. Shi yasa duk yadda ƴan hasada suka maka taron dangi, kai tsaya ka makale wa Allah, tsaya ka tabbatar kai da Allah ba ku bata ba, ba inda ka tsokani Allah. Tsaya ka tabbatar ba inda ka tsokani Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hasada ce suke maka saboda ba su yarda da Allah ya iya ba. Ba girman kai ka musu ba, ba wulaƙanta su kai ba, ba saban Allah kai da ni'imar da Allah ya maka ba. Kai kana nan kan hanya kana biyayya ga Allah, su kuma suka yi gungu sai sun ga bayanka. Wallahi kar ka damu, Allah zai tarwatsa su. Zaka ma rasa ya aka yi Allah ya wargaza su. Wallahi zaka laluba ka nemi ɗaya daga cikin su ka rasa. Karkata da hankalinka. Shine ma'anar jundu ma hunalika mahzumun min al-ahzab. Allah zai tsare ka, ba zai ba hasada su ta yi tasiri ba. Ƙarshe bala'in hasada su akan su zai koma. Na ta gaya muku wata kissa da wasu da malamai suka kawo. Wani bafadan sarki, shi kullum ya zo fada, da sarki ya fito sai ya miƙe wa sarki kirari, kuma kirarinsa guda ɗaya kullum shi yake maimaitawa. Da sarki ya fito sai ya miƙe ya ce, Allah ya ƙara maka nasara, mutumin kirki saka masa da alheri, mugu ɗan hasada kar ka damu da shi, hasadarsa za ta cinye shi. Da ya faɗi wannan sai ya koma ya zauna. Kullum haka har sai ya zama sarki yana son mutumin nan, yana jin daɗin wannan kirari. Idan ya zo bai gan shi ba sai ya tsaya yana lalle ya ce ba mu ga wani ba, a cikin kai bai samu damar zuwa fada ba ne.
To ashe a cikin fadawa akwai wanda abin ya bashi haushi, ransa ya ɓaci. Yana ganin yau wani fa ya samu shiga a majalisar nan, in muka yi wasa za a ture mu. Ka san kana so ka ga hasada da ture-ture, to ka je fadar manya. Nan ne za ka ga bukuru da kafar angulu, har kafar alade ma sai ka gani a wuri. Me yake faruwa? Ya ga mutumin nan sai ƙara ɗaukaka yake samu wajen sarki. Ya ce billahi lazi sai na raba su. Ran da an tashi daga fada sai ya gaisa da mutumin cikin fara'a. Ya ce wani kullum sai dai mu haɗu a fada, baka taɓa kawo min ziyara gidana ba. Ai tun da fada ta haɗa, ai an zama abu ɗaya. Ta me kake so a ce? Don Allah ka kawo min ziyara. To yaushe zan kawo maka ziyara? Ce ka kawo min gobe da safe. Kar ka karya a gida, ka zo sai mu ci abincin safe a gidana. Ya ce to ba matsala. Washe gari wannan mutumin ya taso ya biyo gidan wannan bafade. Bafade ya karɓe shi hannu biyu, an shirya abinci gara. Aka zo aka ci abinci. Bayan an gama cin abinci an yi ashwaki da kafar kaza, an yi abubuwa, komai ya tafi daidai. Sai bafadan nan mai masaukin baki ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce me faru? Ya ce ai yi banna. An yi banna kamar yaya? Ya ce ai na manta an sa tafarnuwa a cikin abincin nan. A ce to me matsala an sa tafarnuwa? Ya ce oh, baka san me yake faruwa ba. Ya ce ban sani ba. Ya ce ai sarki babu abin da bai so a duniya kamar warin tafarnuwa. Da ya ji warin tafarnuwa sai amai. Gashi kuma daga nan fada za mu wuce. Sai ce a to in haka ne in an je sai in zauna daga baya baya, ba zan zauna daga gaba gaba. Ya ce to Allah dai ya tsare. To in sarki ya kira ka yana so ya magana da kai sai kai kaka. Ya ce to ina ne fa za a yi ta? Ya ce to ya addu'a kar ya kira ni. Dan kuwa har ya kira ni ai sai dai ɗarin ƙasa riga ta yana ɗan tattara bakin nawa na sa sarki amai a cikin taro ai ban kyauta ba. Sai ce to tashi mu tafi. Ashe abin da bai sani ba shine jiya da aka tashi daga fada bayan sun rabu da shi, kamin ya taho sai da ya je gana da sarki. Ya ce ranka da ya ce mutane fa da kake ganin su nan fa ba duka ne mutanen kirki ba. Kana jajjawo mana mutane a fadan nan, zaka jawo abin da zai ruguza mana fada. Ya ce me yake faruwa? Ya ce to yanzu fada a ce har munafukai sun shigo? Munafukai kamar suwa? Sai ya ce wane? Sai ambaci wannan mutumin da yake masa kirari. Ya ce ban gane munafiki ba, wannan ai mutumin kirki ne. Ya ce ranka da ta baka san abin da yake faruwa ba. Ai yana nan yana yawo yana cewa babban abin da yake damun shi kaga wata ran ba ka ganin shi a fada. Wai bakin ka yana wari, saboda warin bakin ka yasa baya son zama fada, shi yasa yake zama ta baya baya. In ka lura yanzu ta baya baya yake zauna. Sarki ya ce ban lura bai ce baka sa ido ba ne. Amma mu da muka san darajar fada nan da mutuncinta muke ƙoƙarin kare ta, ai dole mu sa ido. Sarki ya ce kai wani ba zai faɗi wannan magana ba. Ya rantse wa sarki. Sarki ya ce bai da ba. Ya ce in Allah ya kai mu gobe, don Allah ka kira shi za ka yi magana da shi, ka rinka lura. Ka ga yana kallon ka dare ko yana kauda kansa. Ya ce kai cewa yake lokacin yana magana da kai har rigar sai yake sa ya toshe hancin ka saboda warin bakin ka, ya toshe hancin shi. Sarki ya ce to Allah ya kai mu gobe. Shi wani bawan Allah bai san tarkon da aka dana ba. Ashe an dana masa wannan tarkon da daddare. Ya zo mai martaba sai ga mutumin da ya zauna daga baya baya, sai ce a biri fa ya kama da mutum. Tun daga nan sai jiransa ya fara ɓaci. Ka san matsalar ɗan gulma kenan. In ya ɗiga maka wani abu kaɗan a ranka, da ka ga abin da ya kama da wannan sai ka ji ka harzuka. Sarki da ya daure da har aka zo tashi fada. Ƙarshe ce wane ya ce zo ina so in gana da kai. Mutumin ne ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da ake gudu ya faru. Ya zo wajen sarki sai yake tsayawa daga nesa nesa. Saboda me? Kan sarki ya ji warin tafarnuwa ya amai. Shi kuma sarki menene yake gani? Ya tsaya daga nesa saboda baya so ya ji warin bakinsa. Ya ce ka matso daga nan kusa mana, ya daka masa tsawa. Ya matso, suna magana yana kau da kai, yana ɗan tare bakinsa da haɓar riga. Sarki ya ji kamar ina wuta ya fada saboda bakin ciki. Amma sarki ya danne. Bayan ya gama ya ce aikenka zan yi.
Ya ce ina za ka aiki ne? Ce wajen hakimi na wane, wasiƙa za ka kai mashi. Ya ce a kawo takarda da biro, sarki da kansa ya rubuta. Ya ce iza ataka hamilu kitabi haza fasbahu, wanda ya ɗauko wasiƙa nan in ya kawo maka ka sa a kama shi a kwantar da shi a yanka shi. Bayan an yanka shi kuma wasluku, a feɗe fatarsa da kan da fatar, fatar a cika ta da ƙaiƙai, a haɗo da kan a aiko mu. Abin da ke rubuce a cikin wasiƙar kenan. Ya buga mata stamp ya sa envelope ya miƙa mashi. Wancan bafada yana nan makale yana ganin me ake yi. To ashe sarki yana da wata al'ada. Idan kaga har sarki ya maka rubutu wasiƙa ya rubuta da kanshi ba umarni ya bayar ba, to gagarumar kyauta za a maka. To sai wannan bafada ya ga sarki ya rubutu da kanshi, ya kuma san tun da ya san sarki a fada, inda kaga sarki ya yi rubutu da kanshi ya ba mutum takarda ya buga stamp, to gagarumar kyauta ce za a mashi. Sai ce a wannan mutumi akwai dan sababi, yanzu duk makircin da na shirya nan kuma kuɗi za a bashi. Ya ce wallahi bai isa ba. Yana fitowa sai tare suka gaisa, lafiya lafiya, ya kuka yi da sarki? Ya ce aike na yi wasiƙa ce ka gani ya bani. Ina za ka? Ya ce wa hakimi kaza. Ka taɓa zuwa gani? Ya ce ban taɓa zuwa ba. Ya ce haba, ina za a yi haka? To me ya amfanin zamantakewar? Mu barka ka bi wannan hanya da baka san hanyar ba, kuma hanyar da take da matsaloli da yawa. Don Allah ba ni wasiƙar nan in je in kai a madadinka. Ya ce kada sarki ya fushe, ce kai zaman ka a gida ba sai ka fito zai san baka je ba. Gobe mu haɗu a fada. Mutumin nan ya ƙi, fadan nan ya nace ya matsa, dole sai da ya bashi. Ya karɓi wasiƙa ya ce wallahi idan na karɓo zan kasa bakwai in kwashe kashe biyar in kawo mai kashi. Yanzu ya tafi na yana zuwa ya kai wasiƙa, Hakim ya karɓi wasiƙa ya buɗe, yana gama karanta ya ce ku kama shi. Fadawan hakimi aka kama wannan bafade aka riƙe gamgam, ce ku fidda shi waje. Bafade yana menene? Aka ce kar ka damu. Aka fito waje, sarki ya ce ku tube masa riga. Aka tube masa riga, ya ce ku ɗauko wuƙa. Ya ce wuƙa mai martaba? Ya ce ƙwarai. Ya ce menene? Ya ce umarnin da sarki ya ba da a cikin wannan takarda shine a yanka ka. Kuma ka san sarki ba zai ba da umarni a sama ba. Ya ce wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, wannan wasiƙa ba ta wace wani aka bai wani karɓa na kawo. Hakim ya ce ba na son rashin hankali, saurara ka ji abin da wasiƙa ta ce. Idza ja'aka hamilu kitabi haza, idan wanda ya ɗauko wasiƙar nan ta wai zo maka, ba suna aka kira ba, hamilu kitabi haza, wa ya ɗauko wasiƙar nan ya kawo? Ya ce ito ni ne na kawo ta, amma billahi lazi a je a tambayi sarki, a je a ce sarkin ne zai magana ko ba tambaye shi. Haba, dole sarki ya ce a yanka ka, baka san darajar sarki ba. Sarki ya yi magana sannan a koma tuntuɓo shi. Aka ce ku yanka shi. Aka kwantar da bafade aka yanka shi da wuƙa. Bayan an yanka aka feɗe shi, aka cika fatar da ƙaiƙayi, aka haɗa da kan, aka aika wa sarki. Sarki yana zaune sai ga saƙo ya zo. Sarki sai lokacin ya ji sanyi a ran shi, ce gobe ma ya ƙara. Yana duba kansa ya ga kan bafade wannan aka yanka, ya ce wannan ne aka yanka. Sarki ya shiru, yarsa me ke faruwa? Ya ce duk yadda aka yi akwai wani abu a cikin harkar nan. Ina wani? Aka ce ba gan shi ba. Sarki ya ce ku je gidansa ku zo da shi. Ana zuwa gidansa aka same shi, aka zo da shi. Sarki ce ina wasiƙar da na baka ka kai wa hakimi wane? Ya ce ai bayan na fito ba fadan ka wani shi ya tare ni, ba yadda ban yi da shi bai na ce mu cewa ban san hanyar ba, hanyar tana da matsala, in bashi shi zai kai. Sarki ya ce Allah mai iko. Sai ce kai bari zai yi bincike. Ya ce ga labarin da aka bani cewa kana yawo kana yadawa. Mutum ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce mai martaba ina rantse maka da ubangijin al'arshi ban taba jin wannan magana ba sai yanzu. Ina mai martaba ka ji wannan magana? Sai ce shi ba fadan da ya karɓi wasiƙar hannunka da daddare shi ya zo ya gaya mun wannan labari. Sai wannan mutum ya ce to yanzu na fahimci karatu.
Ai ya gayyace ni gidansa yau da safe, ya mana liyafa ta abinci. Bayan mun ci abinci sai ya ce abincin an sa tafarnuwa, kuma ga ya za mu zo fada, akwai hatsari idan mai martaba ka ji warin tafarnuwa za ka yi amai, bai kamata in sa ka amai a fada ba, saboda ka in na zo in zauna daga baya baya. Shi yasa haka da na zo na zauna daga baya baya domin karɓar shawararsa. Da ka kira ni za mu gana, na rasa inda zan sa kaina, yau ga ni zan cutar da sarki in sa sarki amai. Da ka lura mai martaba ina ta faman toshe baki na saboda kar ka ji warin tafarnuwar. Shi ya gaya mu. Sarki ya ce to lalle ko Allah ya yi gaskiya, mai hasada bala'in hasadansa kansa zai koma. Ya ce idan muka fita fada ka sake zuwa. Da aka fita fada mutumin ya zo ya ce miƙe kirarin da kake yi nan ka ƙara maimaitawa. Mutumin ya miƙe ya ce mai martaba, mutumin kirki ka saka masa da kirki, mugu ɗan hasada kar ka damu da shi, hasadarsa za ta cinye shi a huta. Sarki ya ce ci gaba da yi mana wannan kirarin kullum da safe, wa'azi ne zai tunatar da mutane. Duk lokacin da mutum ya zama mai bakar hasada, to ƙarshe hasadarsa wa za ta cinye? Shi za ta cinye. Kar ka yadda ka ji haushi dan Allah ya wani ni'ima. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa ni duk wanda Allah ya wa ni'ima ba na jin haushi. Aka ce saboda me? Ce ɗayan biyu, mutumin nan dai ko ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. Aka ce haka ne. Ya ce ah, to idan ɗan aljanna ne wanda zai mutu ya je lahira Allah ya bashi aljannan nan da Qur'ani ya ba da labari, shi ne zan ji haushi dan ya gina gidan siminti a nan duniya, wanda zai je a bashi gidan zinari da lu'ulu'u a cikin aljanna ran tashin alkiyama. Ya san masa hasada. Wanda Allah zai ba aljanna ne zan ji haushi ya sai mota, motar nan da ajali ce. Wanda Allah zai ba aljanna zan ji haushi dan ya samu wannan daudar duniya ta ina? Ya ce in ɗan wuta ne kuma wanda ya zai gama 'yan shekarunsa nan gurin ya je lahira Allah ya danna shi a wutar jahannama, yaushe zan ji haushi saboda ya ɗan samu ɗan wani ɗan tagomashi a nan duniya, har ma in ji haushi in duba in na kalli abin da yake jiransa. Wannan maganar da ya faɗa magana ce ta gaskiya. Allah ka gafarta mana, Allah ka tsare mu da hasada. To shi yasa Allah madaukin sarki ya faɗi wannan magana a kansu. Sai Allah madaukin sarki ya ce mai alarama.
كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد.
Wato abubuwa sun yi zafi saboda ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake yi, har ya kai ga manzon Allah abun yana damun shi. Ka faɗi gaskiya a ce ƙarya kake, dole ya dame ka. Abin ya fara damun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah yake lallashin zuciyarsa, ya Rasulullah kai haƙuri, ba kai ne annabi na farko da aka fara ƙaryatawa ba. Kazzabat qablahum, kamin su waɗannan kafiran da Makka yanzu su ƙaryata ka, to kazzabat qaumu Nuhin, mutanen Nuhu sun ƙaryata annabi Nuhu. Kenan kamin kafiran Makka su ƙaryata annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kafiran zamanin annabi Nuhu sun ƙaryata wa? Sun ƙaryata annabi Nuhu alaihi salam. Ba su kaɗai ba, wa Adu, kamin kafiran Makka nan su ƙaryata ka ya Rasulullah, Adawa sun ƙaryata annabi su annabi Hudu. Kai ba nan ba, wa Fir'aunu zul autad, kamin kafiran Makka su ƙaryata ka, an samu Fir'auna ma'abucin turaku wanda ba gwamnatin da ta kahu yake iya shegen da ya ga dama, ba wanda ya sai kai masa harin juyin mulki, gwamnatinsa ta kahu ta tsaya da ƙafafunta. To Fir'auna ya ƙaryata Annabi Musa kamin kafiran Makka su ƙaryata ka. Wannan ana lallashin zuciyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan lallashin bai tsaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ba, ya shafi har sauran masu da'awa. Idan masu wa'azi aka ƙaryata ku, ko aka gaya muku bakar magana, ko aka ci zarafin ku, a kada ku tada hankalinku. Waɗanda suka fi ku daraja su ne annabawan Allah, an musu fiye da haka, amma suka yi me? Suka yi haƙuri saboda hanyar dama haka nan take. Allah ka ba mu haƙuri da juriya akan aikin da'awa. Wannan ana lallasa zuciyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tasliyatan lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب.
Allah ya ce wa Samudu, ba mutanen Annabi Nuhu da Adawa da Fir'auna ne kadai suka kareta annabawansu ba. Allah ya ce wa Samudu, haka Samudawa su ma sun karyata annabinsu. Wane ne annabin nasu? Annabin nasu shine Annabi Salih. Annabi Salih ya zo ya wa Samudawa wa'azi, suka karyata shi, suka ci zarafin annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka yi ƙungiyar 'yan ta'adda saboda ta'addanci kan Annabi Salih da ainihin sauran masu imani da ake da su. Amma Allah madaukin sarki ya tsare shi, daga ƙarshe kuma ya maganin shi, kamar yadda ya halakar da mutanen Annabi Nuhu, aka nutsar da su a cikin ruwa, ya halakar da wato mutanen Annabi Hudu, Adawa, aka turo musu wata iska mai ƙarfin bala'i, aka haɗa musu da wata irin tsawa, aka darkake su, aka yi rugurgu da su. Aka halakar da Fir'auna, Allahn ƙarya, aka notar da shi a cikin ruwa. To haka nan su ma Samudawa da suka ƙaryata annabi su Annabi Salih, su ma Allah maɗaukin sarki bai basu ba, sai da yi sai da Allah maɗaukin sarki halakar da su, shine wa Samudu. Allah ya ce wa qaumu Lut, haka nan mutanen Annabi Ludu sun ƙaryata annabin su, shine wa? Shine Annabi Lut alaihi salam. Sun ƙaryata shi, sun nemi su ci zarafin bakinsa, amma Allah maɗaukin sarki ya ɗauki mataki a kansu. Ba wulakancin da bai ba Annabi Ludu ba, Annabi Ludu ya haƙuri, kai ma kai haƙuri ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ashabul aika, da mutanen nan da garin su yake da yawan bishiyoyi, su ne mutanen wa? Su ne mutanen Annabi Shu'aibu. Mutanen Annabi Shu'aibu su ma sun ƙaryata wa? Sun ƙaryata Annabi Shu'aibu. Amma daga ƙarshe Allah ya ce fa haqqa iqab. Duk waɗannan da aka lissafa tun daga mutanen Annabi Nuhu, a sai Allah ya ce ulaikal Ahzab, waɗannan su ne ƙungiyoyi da suka kafirta annabawansu waɗanda Allah maɗaukin sarki ya turo musu.
In kullun illa kazzaba ar-rusula fa haqqa iqab.
Allah ya ce in kullun, ba wani daga cikin waɗannan da aka lissafa tun daga Annabi Nuhu zuwa Adawa da annabi su Annabi Hudu, zuwa Fir'auna da aka turo masa Annabi Musa, zuwa Samudawa da aka turo musu Annabi Saleh, zuwa mutanen Annabi Lut da aka turo musu Annabi Lut, zuwa ashabul aika da aka turo musu Annabi Shu'aib, gaba ɗayansu waɗannan, in ji Allah, ba wata ƙungiya cikin waɗannan ƙungiyoyin illa kazzabur rusula, face sun ƙaryata manzanni, sun ƙaryata annabawan da aka aiko musu. Ashe ba a kanka aka fara ba, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai ma kai haƙuri. Kun ga yadda Qur'ani yake lallashin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ce to amma waɗancan ƙungiyoyin gaba ɗaya da suka ƙaryata waɗannan annabawan, fa haqqa iqab, daga ƙarshe uqubata da azabata ta tabbata ta uku akan su, inji Allah. Kenan yadda azaba ta tabbata akan waɗancan, su ma waɗannan da suke ƙaryata ka su jira tasu tana zuwa, za a azabtar da su. Kuma tasun ta zo, an azabtar da su ɗin, shine ranar da aka kara a yaƙin Badar. A ranar Allah ya ɗauka wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fansa akan wayannan kafiran. Da wanda yake gwada muku cewa duk wanda ya ce zai faɗa da addinin musulunci, ku sa masa ido, wallahi ba zai yi nasara ba. Daga ƙarshe kuma zai me? Zai durƙushe. Shi musulunci lokacin da kake faɗa da shi, a lokacin da yake ƙara ƙarfi. Ku rinka lura ko a nan Najeriya, duk lokacin da maƙiya musulunci a nan Najeriya suka tashi suka ce sai sun yi faɗa da musulunci, to a lokacin ne Allah yake ba musulunci gagaruman nasarar da ba ma wanda ya taɓa tunanin za a samu nasara irin ta. Wannan ƙa'idar da addini yake tafiya kan ta kenan. Allah ka tsara wannan addini. Ya Allah, muna maka godiya da kai mana ni'ima da wannan addini. Allah ka rayar da mu a cikin wannan addini. In za ka karɓi rayuwar mu, ka karɓi rayuwar mu akan wannan addini. Ka tada mu tare da jagoran wannan addini, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a ranar tashin alkiyama. Ka sa mu a gidan da masu wannan addinin za su zauna, shine aljanna a ranar tashin alkiyama. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Bana yi muku albishir ba, bana ba ku shawara ba, bana nuna muku hanya ba wacce za mu tsira.
Watan Ramadan wata ne mai tarin falala da albarka, kuma a cikinsa ne Allah ya saukar da Alkur'ani mai tsarki ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma Annabi ya kasance mafi yawan kyauta a cikin mutane, sannan yana ƙara yawaita kyautarsa a cikin watan Ramadana lokacin da mala'ika Jibril yake zuwa masa domin su karanta Alkur'ani. A don haka ne makarantar da ta shahara wajen yada ilimin addinin Islama tare da tarbiyyar yara da kuma yin da'awa cikin sauƙi a zamanance, wato Abu Yasir Institute TV, masu yada shirye-shiryensu cikin harsunan Hausa da Turanci, ta ɗauki gabarar kawo muku tafsirin Alkur'ani mai tsarki daga manyan shehunan malamai na Najeriya
wanda suke gabatarwa a garuruwan Kano, Bauchi, Adamawa, birnin tarayya Abuja, Kaduna, garin Jos, Katsinan Dikko da kuma Sakkwata birnin Shehu da sauransu.
Ina masu sha'awar bawa Allah rance su samu ninkin baninkin a lokacin da za a biya su? To maza ku hanzarta ku saka tallafin ku a makarantar Abu Yasir Institute TV. Allah maɗaukakin sarki yana son bayinsa masu kyautatawa da taimakon addini, kuma wannan tallafi da za ku bayar zai ƙarawa wannan makaranta ta Abu Yasir Institute TV ƙarfin gwiwa wajen cimma burinta da samun nasarar yaɗa tafsiran daga manyan malama sama da 20 da suke gabatarwa a wannan shekara ta 1444 bayan hijira, wanda ya daidai da 2023 miladiya. Kaɗan daga cikin tafsiran da makarantar Abu Yasir Institute TV za ta dinga haska muku a shafukanta na YouTube da Facebook sun haɗa da tafsirin Sheikh Balalau daga masallacin Dobeli, Jimeta, Yola a jihar Adamawa, sai kuma tafsirin Sheikh Kabiru Haruna Gombe daga masallacin Umar bin Khattab da ke hedikwatar ƙungiyar Izalatul Bidiya wa Iqamatus Sunna ta ƙasa da ke Otako a birnin tarayya Abuja, sai kuma tafsirin Alkur'ani daga masallacin An-Nur da ke Wuse 2 Abuja tare da Sheikh Farfesa Isa Ali Pantami, tafsir daga bakin Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum tare da na Farfesa Sani Umar Rijiyar Lemo, duk daga jihar Bauchin Yakubu a tarayyar Najeriya, sai kuma tafsirin Farfesa Abdullahi Sale Pakistan da yake gabatarwa a masallacin Sheikh Jafar da ke Tudun Murtala a birnin Kanon Dabo.
Sannan muna tafe da tafsirin Dr. Jabir Sani Mai Hula wanda yake gabatarwa a masallacin Farfesa Yahaya Gwandu a sabon unguwar Arkilla, jihar Sokoto. Tafsirin Dr. Bashir Abdullahi wanda yake gabatarwa a masallacin Pam 1, unguwar Otako, Abuja.
Tashar Abu Yasir TV za ta kawo muku tafsiri daga masallacin Sahaba tare da Shehun Malami Muhammad Ibn Uthman. Haka zalika akwai tafsirin Sheikh Bashir Aliyu Umar daga masallacin Alfurkan da ke Nasarawa GRA tare da tafsirin Sheikh Lawan Abubakar Triumph daga masallacin Bacirawa. Akwai tafsirin Sheikh Ali Yunus daga masallacin Usman bin Affan da ke Gadon Kaya.
Muna tafe da tafsirin Dr. Muhammad Munir Ilyas wani gabatarwa a masallacin Nigeria Air Force Base a birnin Jos da ke jihar Plateau.
Akwai kuma tafsir daga Markaz Imam Bukhari Rijiyar Zaki tare da Dr. Rabiu Umar Rijiyar Lemo.
Sai kuma tafsirin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wanda yake a masallacin Juma'a na unguwar Jeka da Fari a birnin Gombe. Akwai tafsirin Sheikh Nasir Abubakar Salihu wanda yake gabatarwa a masallacin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Salamatu Institute, unguwar Ma'azu, Kaduna. Haka zalika dai daga jihar ta Kaduna muna tafe da tafsirin Dr. Nasir Yahaya Abubakar Birnin Gwari wanda yake a Nurul Islam Institute, 'yan Tukwane by Zango Road a Tudun Wada, Kaduna. Sai kuma tafsirin Dr. Yakubu Musa Hassan wanda yake gabatarwa a masallacin Ƙofar Kaura a jihar Katsinan Dikko. Tafsirin Dr. Tajuddin Muhammad Adigun OON a masallacin Zone 3 Abuja. Tafsirin Farfesa Mansur Ibrahim Sokoto MNI wanda yake gabatarwa a masallacin Abu Huraira a jihar Sokoton birnin Shehu. Tafsirin Dr. Abubakar Sani Birnin Kudu wanda yake gabatarwa a masallacin Galadanci a garin Birnin Kudu a jihar Jigawa.
Ba iya tafsiran malamai maza kawai Abu Yasir Institute za ta dinga kawo muku ba, har da tafsirai daga bakin manyan shekunan malamai mata. Idan kuka kasance da Abu Yasir Institute TV, za ku dinga kallon tafsiran malamai mata irin su Malama Zainab Jafar Mahmud Adam daga masallacin Usman bin Affan Gadon Kaya da kuma Malama Ruqayya daga masallacin Khulafa'ur Rashidun, duk a birnin Kanon Dabo tarayyar Najeriya. A don haka ne makaranta Abu Yasir Institute TV ke ƙara neman taimakon ku ya bayin Allah, ku zuba tallafin ku.
Sannan za ku iya yi mana liking ko ku danna link ɗin da ke ƙasa a cikin sashin description, ku danna ƙararrawa ko ku duba donation page na Abu Yasir Institute TV
domin ku ƙara musu ƙarfin gwiwa don samun nasarar yaɗa waɗannan tafsirai cikin sauƙi domin ilmantar da 'yan uwa musulmai da ke jin harsunan Hausa da Turanci a ko'ina a faɗin duniya.
Suna yin da'awa ga waɗanda ba musulmai ba domin su gane gaskiya su karɓi addinin Islama.
Allah ya saka muku da mafificin alkhairi ya kuma ba da ikon tallafawa, amin.
A wani arashi na musamman, makaranta Abu Yasir Institute TV ta dukufa domin samun muku da tashar YouTube da ta koyar da yaran ku ilimin addini da tarbiyya.
A cikin harshen Hausa da Turanci mai suna Abu Yasir Islamic School. Domin ƙarin bayani sai ku kira +1 336 232 8438 ko kuma 08028276308. Wannan saƙo ne da makarantar Abu Yasir Institute TV ta ɗauki nauyin kawo muku ta hannun shugaban makarantar Muhammad Abu Yasir.